To, assalamu alaikum Malam Ahmad Bifa, ga wannan da rikici ko saɓani da ya kunno kai a dalilin wannan fim naka, wanda yarinya ta shiga kuma daga baya mijinta ya fito yana cewa matarsa ce, bai san ta shigo fim ba. A menene matsayinku akan wannan al'amari?
To gaskiya matsayarmu, Alai Nasiru, shine ita yarinyar nan da ta zo harkar fim ta yi rajista da ƙungiyoyin Kannywood, wadda ya hada da, ina jin, Artist Guild da kuma rajista da ake yi da Censors Board. To mafi akasarin lokuta wa'annan abubuwa guda biyu, ita Censors Board ba ta yadda ta tantance jarumi mace ko namiji har sai suna da rajista da Guild of Artists, wadda shi wannan Guild of Artists ɗin aikinsu shine dole sai kin zo da guarantor, an tabbatar da kin zo da wani naki ginshiki wadda ya tabbatar da babu matsala da yadda iyayenki za a yi wannan harka. To wannan yarinya tana da rajista, saboda haka a matsayinmu na producers mukan yi amfani da wato wannan dalili. Idan mace tana da rajista, to mun tabbatar da ba ta da matsala, za mu iya mu'amalar harkar fim da ita. To bayan haka, ita wannan yarinya akwai wata alaƙa da ni nake da inda take zaune a Kano, kamar gidan yar babarta. So a nan muka haɗu da ita, a nan aka introduce min ita, aka kuma ce min ma ta fara yin harkar fim, don ta yi wani fim Mayafin Sharri, ta yi fina-finai dai irin ƙanana ƙananan fina-finai haka uku, huɗu, biyar haka. To kaga a matsayina na producer, abin da zan fara tunani shine wa'annan fina-finai duk an riga an fara yin su kusan wani shekara ɗaya kafin ni na fara Amaryar TikTok. So ya kamata a ce idan har tana da matsala an sani kafin wannan lokacin. So sai na tabbatar da babu problem, sai muka fara aiki da ita. Aikin da muka yi ma ba wai jimawa muka yi muna aiki da ita ba, ina jin kwata-kwata episode biyu ko uku muka yi introducing ɗinta. So lokacin da muka fara, na fara sakin first episode da muka yi dai ta, which is Amaryar TikTok episode, ina jin 43 ko 44 muka fara introducing ɗinta. Sai aka yi min magana ta kan YouTube akan wannan yarinya da kuka saka fa tana da aure, kun bincika? From there sai na dakatar da ita, nace mata, ke, an yi mini magana akan kina da aure, menene gaskiyar lamarin? Saboda ba a taba zuwa kan wato social platform ɗina na YouTube an yi min irin wannan magana kai tsaye ba. Sai ta ce min a'a, ita ba ta da aure, makiya ne, waye kaza. To from wannan lokacin ma dai ni ban ƙara kiranta mu ci gaba da aiki ba, na dakatar da ita, saboda da zaran an yi irin wannan magana to muna ƙoƙari mu dakatar da jaruma har sai mun samu tabbacin maganar, tunda ba wani ba zai zo kan abu ya mutum ƙagen aure ko wannan abu haka ba. To kaji muka fara. So after wannan abubuwan da suke ta faruwa, sai aka ce gashi mijinta waye tana da aure, ai kulke aka yi, bata gama biyan sa kuɗi ba. Da Amaryar TikTok ya fara fita, maganan ya tashi, ina jin sun yi amfani da tunda Amaryar TikTok shi kaga popular series ne, yana ɗaya daga cikin series da yanzu ake kallo. So sabida haka dole idan mutum ya fito a irin wannan series ɗin za a san yana yin harkar drama, tunda wa'ancan raguwar fina-finai da aka gagganta a ciki wasu special appearance ta yi kamar irin dai na Amaryar TikTok ɗin, amma gaskiya ba su kai Amaryar TikTok popularity ba. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. So da muka na contacting ɗinsu, sai na ji akwai problem, magana gaskiya ne, akwai wa'annan tana da outstanding matsaloli ita da mijinta, ko in ce mijinta da suke ta famar rigima da shi, wadda rigima an ce akai kusan shekara ɗaya suna yi. To kwatsam kawai sai na tashi da safe na ga bloggers na Kannywood suna ta posting wata mata ta fito tana cewa yatta kaza, yatta kaza, yatta kaza, yatta kaza. To ni abin da iban mamaki shine gidan da take zaune a Kano ba gida ne kawai za a ce gida take zaman kanta ba, gida ne na 'yan uwanta. Kaga a matsayina na wadda zai sata a fim, tunda ina da confirmation din in dai gidan 'yan uwanta ne, ai sun san tana da matsalar aure da bai kamata a ce sun bari an yi wannan abin ba. Sai dai idan su ma ɗin ɓoye musu dungu ta yi musu, Bata faɗa musu haƙiƙanin abin da yake faruwa tsakaninta da mijinta ba, tunda ba lalle sun sani ba, ɗauka su yi auren ya mutu. To ka ji matsalar da yake gudana yanzu haka. Amma mu mun yi taking every measures mu ga mu ma mun bi hakkinmu a matsayinmu na kamfani, tunda yarinyar nan da ta zo ta yi rajista, kuma hanyar da muka bi muka saka ta ba hanya ce ta ka ga mutum kawai a titi ka saka shi ba, sai da muka tabbatar da tana da 'yan uwa, 'yan uwanta kuma suka tabbatar mana babu matsala kafin mu fara wannan aiki da ita.
Yanzu haka shi mijin ya kai ku ƙara ko kuma ya kai ƙara akan batun auren nasa, saboda ya ce ta shiga fim bai sani ba a matsayinta na matarsa. Shin kuna da masaniyar cewa aurenta bai mutu ba? An bi wata ƙa'ida ta tantancewa kafin fara saka ta a cikin wannan fim naku wanda ga alama ya yi farin jini?
Bayan mun tabbatar da akwai matsala, kuma har wato shi mijin ya turo ya ce ga sammaci nan yana da buƙatar a kira mu a zo an saka matarsa a fim ba da saninsa ba da waye kaza ba. To wannan ya sa muka fahimci akwai matsalar gaske ne, ta zo ta kuma yaudari kamfaninmu, ta yaudari kuma mutanen Kannywood baki ɗaya. Mafi akasarin lokuta irin waɗannan abubuwa in abu ya faru ba a yi mana uzuri mu mutanen Kannywood. Mace baliga mai hankali ya kamata a matsayinta na wacce ta san shari'a a ce ta tsaya ta yi wa kanta faɗa kafin ta zo ga hatta ce a sata a fim. Duk wacce aka ce ta yi aure ɗaya, biyu har zuwa uku, ba mai ta san yaya mai ne hakkin zamantakewar aure. To wannan ba aurenta ne na fara ba bare a ce yarinta ne ko ƙuruciya. Aure ne kusan na biyu ko na uku aka ce ta yi. Kaga ya mutum zai yi tunanin da irin wannan shekaru nata ko wannan hankali za ta aikata irin waɗannan abubuwa? To wannan a taƙaice dai shine abin da muka sani. Wata ta fito tana ta maganganu akan yarta ce, muka ƙare mata magana muka ce gashi an fito ana ta maganganu akan wata ta fito babu kice, abin da ta faɗa mana ta rantse mana akan ba ta da alaƙa da wannan mata ta fito, ba ta ma san ta ba. Ƙawaye ne suka sa ta a gaba suka je suke wannan abin. To kaji yadda ainihin labarin yake mu a wajenmu.